Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan yajin aikin gama gari daga gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago suka fara gudanarwa a wannan rana ta Litinin sakamakon rashin cimma daidaito kan mafi ƙarancin albashi tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Masana a fannin zamantakewa da halayyar ɗan adam sun ce babu mafita ga ɗan Najeriya kan matsi da tsadar rayuwar da yake tsaka da fuskanta, face bin sahun ma'aikata wajen nuna wa gwamnati cewa tura fa ta kai bango. Jami'ar hamayya ta Labour ta bi sahun fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan cewa biyan naira 494,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi kamar yadda 'yan kwadago suka buƙata na iya ta gayyara tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Wani ɗan siyasa daga arewacin Kano ya buƙaci Sanata Barau Jibrin kan ya kawo ɗaliban da suka faɗi jarabawa qualifying ɗauki, tunda dai a cewarsa gwamnatin Kano ta Abba Gida Gida ta gaza a fannin ilimi. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Babban labarin da aka wayi gari da shi a wannan rana ta Litinin shine yajin aikin gama gari daga mayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar nan suka tsunduma biyo bayan rashin cimma daidaito tsakaninsu da gwamnatin tarayya kan biyan mafi ƙarancin albashi da kuma ƙarin wutar lantarki ga 'yan ƙasa abokan hulɗa. Batu ne da aka jima ana kai ruwa rana tsakanin ɓangarorin biyu, da gwamnatin a nata ɓangaren ke ganin naira 60,000 na iya isar ƙaramin ma'aikaci hidimar yau da kullum har na tsawon wata guda. Lamarin da 'yan ƙwadago suka ce a'a, idan har ba so ake ma'aikacin ya mutuwar tsaye ba, to ya zama wajibi a biya shi naira 494,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin. Buƙatar da fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ganin ya wuce lissafi a ma'auni na tattalin arzikin da Najeriya ke kai. Mai magana da yawun shugaba Tinubu a kafafen yada labarai Ajuri Ngelale ke mai da martani ga 'yan kwadagon ta cikin wata hira da ya da kafar talabijin ta TVC, wanda yake ganin biyan naira 494,000 daidai yake da ta gayyar tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Gabanin wannan matsaya ta fadar shugaban ƙasar, ko da a yammacin Lahadin da ta gabata, sai da shugabannin tagwayen majalisun ƙasar nan suka yi wani zama na musamman da shugabannin kwadagon da wakilan gwamnatin da nufin daidaita tsakani. Zaman da shi ma har aka yi aka ƙare buƙata bata kai ga biya ba. Wanda har ta kai a ƙarshe shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya buƙaci 'yan kwadagon kan su yi wa Allah su dakatar da yajin aikin, su kuma yi duba ga buƙatun mafi yawan al'ummar ƙasa da ma halin ƙaƙa na kayan da yajin aikin ka iya jefa su. Sai dai kuma da alama yajin aikin 'yan kwadagon ya fara yin tasiri idan an yi hadani da yadda ma'aikatan gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu suka ba da haɗin kai wajen ƙin fitowa aiki a faɗin ƙasar baki ɗaya. Cikin waɗanda suka ba da haɗin kan kuwa har da ƙungiyoyin ma'aikatan sufurin jiragen sama da na ruwa, da ƙungiyar 'yan jaridu, da ƙungiyar ma'aikatan shari'a, da ƙungiyar malaman jami'o'i, da kuma ƙungiyar ma'aikatan lafiya. Wani ɓangare da shi ma ya taka muhimmiyar rawa a batun yajin aikin 'yan kwadagon shine katse hanyar samar da wutar lantarki a ƙasa baki ɗaya. A inda ta cikin wata sanarwa da kamfanin rarraba wuta na ƙasa wato TCN ya fitar, ya bayyana cewa 'yan kwadago sun ɗauki wannan mataki ne tun da misalin ƙarfe 2:19 na daren Lahadin da ta gabata. Wanda gabanin hakan kuma kamfanin ya ce sai da aka kori dukkanin ma'aikatan da ke tashar rarraba hasken wutar lantarki da ke Benin, da har ta kai ga an doki dukkanin waɗanda suka ƙi da kai bori ya hau. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin TCN ɗin Didi Mba ta ci gaba da cewa 'yan kwadagon sun tilasta rufe dukkanin tashoshin da ke ƙarƙashin babbar tashar lantarki ta Jaba da ke yankin kogin Niger. Can daga birnin tarayya Abuja ma dai rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan kwadagon sun yi daren mikiya a wasu daga cikin ma'aikatu, ciki kuwa da rufe hanyar shiga babban ofishin kamfanin mai na ƙasa wato NNPC. Ko da a nan Kano ma dai 'yan kwadagon sun yi tattaki har ga ma'aikatan gwamnati da kamfanoni haɗi da bankuna domin tabbatar da cewa ba su yi aiki ba kamar yadda suka tsara. Wanda a cewar shugaban ƙungiyar NLC ɗin reshen Kano, Comrade Kabiru Inuwa, daga ɗan motsin da suka yi a wannan rana ta Litinin, Da alama kwalliya na iya kaiwa ga biyan kuɗin sabulu.
Mu muna ganin tasirin lokacin da gwamnatin tarayya ta biya albashin wucin gadi sau ɗaya cikin watan 3 zuwa 4, sai ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta tafi yajin aiki akan wannan abin. An wata 3 ba a biya ba, amma dalilin cewa za a wannan yajin aikin, a cikin kwana 7 aka biya na wata 3. Mu a gunmu kwalliya ta biya kuɗin sabulu ana yajin aikin da ba a maje shi ba. Na farko kenan. Na biyu, idan an kalli tsarin, ba wani shugaban ƙungiyar ƙwadago da yake son yajin aiki, shine abu na ƙarshe. To amma gwamnatin babu yaren da take ji sai yajin aiki. Yau wata 2 ana zaman kwamitin da aka kafa domin fito da jadawalin sabon albashi. Majalisar tarayya bata taɓa kallon ƙungiyar ƙwadago ba, amma daga ayyana cewa za a tafi yajin aiki, jiya awas su 4 suna zaune da shugabannin majalisa akan kar a je yajin aikin, tare da yin alkawarin cewar za su shiga cikin wannan maganar, za su tabbatar da an zo an yi abin da ya kamata.
Wannan ba alkawari ne dama da aka saba yi ba na 'yan siyasa.
Misali, yar majalisa, za mu ga abubuwan da za su faru a cikin satin nan, domin wancan kwamitin da aka kafa din ba shi da wani cikakken ma ikon da ya kamata. Me rashin ikon da yake da shi shine zaman ƙarshe na ranar Juma'a, ministar ɗaya ce ta je, ƙaramar minista ta harkar kwadago. Duk gwamnonin da suke ciki ba wanda ije, dukkanin wani wanda yake da ruwa da tsaki da zai iya cewa eh, mu samu matsaya kaza, bai je wannan taron ba. Sai suka dawo da tayin su na 60,000. Ƙungiyar kwadago ta tare takardunta ta fita, ta ce to shikenan, dama mun ba ku wa'adi, in 31 ga wata ta za mu tafi yajin aiki. An zo an tafi wannan yajin aiki, kuma ina mai tabbatar maka da cewar yajin aikin nan zai haifar da ɗa mai ido da ikon Allah.
Comrade Kabiru Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano. Wataƙila ganin yadda yajin aikin ya tsaye da kusan dukkanin harkoki a faɗin ƙasar nan ne ya sanya ministan shari'a kuma Attorney General Lateef Fagbemi ke cewa ɗaukar wannan mataki na yajin aiki da 'yan kwadagon suka fara gudanarwa ya saba da doka, kasancewar ba su bi ƙa'idojin da dokar kwadago ta gindaya ba. Ko da ɓangaren jam'iyyun ƙasar nan ma dai, jam'iyyar Leba mai hamayya ta buƙaci ƙungiyoyin kwadagon kan su yi haƙuri su koma domin sake tattaunawa da gwamnati. Wanda a ganin jam'iyyar yajin aikin ba lallai ya zama mafita ga buƙatar da aka sanya a gaba ba. Bilhassal ma sai dai ya ƙara jefa al'ummar ƙasa cikin halin ƙaƙa na kayi. Da yake zantawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato nan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar LP Mr. Obiora Ifoh ya ce halin kunci da matsin da 'yan ƙasa ke ciki a yanzu, babu buƙatar a sake ƙirƙiro wani dalili da zai ƙara jefa su cikin wahala da ƙangin rayuwa. Har ma yake ganin ba abu ne mai yiwuwa ba a ce gwamnati ta biya wa 'yan ƙwadago buƙatar su ta biyan naira 494,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. A don haka jam'iyyar Leba ke shawartar 'yan kwadagon kan su ci gaba da tattaunawa da gwamnati domin a cimma matsaya akan abin da ka iya zama karɓaɓɓe a ma'auni na hankali. Sai dai a mahanga ta masana zamantakewa irin su Farfesa Sani Lawan Malumfashi, ma'aikatan ƙasar nan ba su da wata mafita a yanzu face tsunduma yajin aikin da suka fara gudanarwa. Har ma yake ganin akwai buƙatar ragowar 'yan ƙasa su mara wa 'yan kwadagon baya, domin ta haka ne gwamnati za ta fahimci cewa tura fa ta kai bango kan halin ƙaƙa na kayan da talakawa ke ciki.
Abin da mutanen Najeriya kamata su yi, su yi koyi ga ma'aikatan su kansu, su tursasa gwamnati domin ta kawo musu sauƙin rayuwa. Mun sha faɗa cewa ba za a samu dawo kan wannan tsanin rayuwa ba sai gwamnati ta ɗauki matakan da ya dace. Matakan kuwa da ya dace shine shugabanni su daina kwasar kuɗi na al'umma suna mai da su dukiyoyinsu na kansu. Sai haka ta faru sannan za a samu rara na kuɗi da za a yi wa al'umma aiki, a inganta rayuwarsu, a sauƙaƙa musu rayuwa. Na biyu, ba maganar minimum wage ake ba, ana maganar rayuwa ne. Dole gwamnati ta fito da hanyar da za ta taƙaita farashi na kayayyakin masarufi. Ƙasashe a duk duniya suna takaita farashi ne na kayayyakin da suka zama dole dole sai da su. Farashin abinci, farashin ruwa, farashin nama, farashin kwai, farashin madara dole ya fi sauƙi ga dukkan sauran kayayyakin masarufi. Haka duk duniya da ta ci gaba har take, kayan masarufi da za a ci na dole ya fi kowane abu sauƙi. So dole sai an samu price regulation, price control. Idan aka ɗauke ni aiki, gwamnati ta bani ₦20 a wata, a cikin ₦20 nan zan iya kashe kwabo 2 rayu a wata. Wannan ₦20 ɗin sun wadace ni. Cewa ₦60,000 anya za su ishi ma'aikaci? ₦60,000 a wannan rayuwar. Tumatiri a halin yanzu ana sayar da shi ₦100, tattasai ₦100. In ka bani ₦200 za a baka tumatir guda ɗaya ne da tattasai guda ɗaya. A lokacin da gwamnati ta janye tallafi na fetur, ta janye tallafi na noma, a lokacin da gwamnati ta ƙara haraji, ta ƙara kuɗin wutar lantarki, ta ƙara kuɗin man fetur, a lokacin da gwamnati ta saka kawai 'yan kasuwa mara su yi abin da suka ga dama, su sa farashin da suka ga dama yadda suke so, in sun ga dama su sayar, in sun ga dama su riƙe kayayyakin abincin, Ba za su sayar ba sai lokacin da suka ga dama. ₦60,000 ba za su yi wa ma'aikaci kwana 6 ba a wannan rayuwar da ake ciki. Duk ma'aikacin Najeriya ya kamata masu sauraro su la'akari da shi, ko da ba shi da aure, ko ba da ba shi da uwa, ba shi da uba, ₦60,000 ba za ta yi mashi kwana 10 rayuwa mai inganci ba. Kuma duk ma'aikacin Najeriya akalla, ko da ba shi da aure, ba shi da 'ya'ya, akalla akwai mutum huɗu suke dogara da wannan aiki din. Idan ma'aikaci yana mataki na 7, abin da Labour ya kamata ta yi, su bincika ma'aikacin da ke Nijar mataki na 7 nawa yake ɗauka, ma'aikacin da ke Uganda mataki na 7 nawa yake ɗauka, ma'aikacin da yake Sierra Leone mataki na 7 nawa yake ɗauka. Nijar, Uganda, Sierra Leone ƙasashe ne matalauta, sun fi Najeriya talauci, ba su kai Najeriya arziki ba. Professor a Uganda yana ɗaukar a wata yana ɗaukar naira miliyan 4.5. Nawa professor a Najeriya yake ɗauka? Najeriya tana da kuɗin da za ta biya ma'aikaci akalla minimum wage ₦300,000. Akwai kuɗin, akwai arzikin, amma mutane ne kalilan suka karkatar da wannan kuɗin. Talauci ne aka kagaba mutane, ba na Allah da Annabi ba. Su shugabannin ₦60,000 ɗin suke ɗauka minimum wage, tun daga kan mataki na kansila har zuwa sama kololuwa, ₦60,000 ɗin ake basu. Su fara da kansu mana, su fara karɓar ₦60,000 ɗin mana.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan, ƙwararre kan zamantakewa da sanin halayyar ɗan adam a Jami'ar Bayero da ke Kano. Kanan da ƙungiyar matasan APC Maja na arewacin wannan ƙasa suka gudanar da wani taro da nufin magance matsalolin barin zance. Musa Mujahid Zaitawa ya ce daga yadda suka samu haɗin kan masu ruwa da tsaki a wannan yanki, suka fahimci cewa kwalliya na iya kaiwa ga biyan kuɗin sabulu kan buƙatar da suka sanya a gaba.
Muka yi haɗa ra'ayin masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyin matasa da kuma mashawartan gwamnati na matasa domin neman wa ƙasa mafita. Daga cikin abubuwan da muka tattauna, an samu nasarar bawa 'yan Najeriya shawara cewar a zo a haɗa kai domin a ceci ƙasa, domin Tinubu shi kaɗai ba zai iya ba. Bayan wannan, mun tattauna akan yadda za mu gano matsalolin da suka shafi rayuwar matasa domin samun musu abin yi. Akwai iskar gas ta CNG wacce yanzu haka aka yi launching ɗin a daidaita sahu da babura da za a juya su daga amfani da fetur zuwa wannan iskar gas ta CNG, wanda akalla za ta samu a 'yan Najeriya sama da mutum miliyan 25 aikin yi a ƙarƙashin wannan tanadi na rage raɗaɗin rayuwa wanda man fetur na subsidy ya janyo. Muna amfani da wannan dama mu ƙara gode wa al'umma da su zama masu haƙuri domin fuskantar ƙalubalen raɗaɗin rayuwa da ake ciki wanda aka gada daga gwamnatocin baya, wanda Tinubu ya zo ya gada a gwamnatinsa. Kuma za mu iya yin mu wajen ƙoƙarin neman wa arewa mafita, musamman jihohinmu wanda suka samu jihar Kano. Za mu zo mu yi taron masu ruwa da tsaki domin tattaunawa akan yadda za a samu matasa aikin yi akan wannan harka ta sufuri ta CNG da kuma daidaita sahun da za a kawo na sababbi na gwamnati tarayya da 'yan majalisa da za mu haɗa kai da su a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa Barau Jibrin da Abba Bichi da duk masu ruwa da tsaki domin kawo wa jihar Kano nasara akan wannan tanadi da aka yi.
Da alama ba iya matasan APC Maja na arewacin Najeriya irin su Musa Mujahid Zaitawa kaɗai ke fatan ɗinke baraka tsakanin al'umma ba. Ita ma kallabi tsakanin rawuna, Hajiya Gaji Ɗahir ɗan Zabuwa ke barranta kai daga ɓullar faifan wani bidiyo da ke yawo, wanda kuma ake alakanta shi da ɓata suna ga waɗansu jagororin siyasa a yankin Kano ta Arewa.
A baya akwai abubuwan da ya faru tsakaninmu da shugabanni wanda muke ta ƙoƙarin a kawo gyara, a kawo gyara. Mun bi duk hanyoyin da za mu na a kawo gyara.
A baya can kenan.
A baya ba a kawo gyara ba.
To yanzu fa?
To yanzu lokacin da muka yi abun, lokacin ba a samu maslaha ba. Muka zo muka zauna da su, muka samu maslaha, muka fahimci juna, suka haƙurƙurtar da mu, suka nuna mana kuskuren mu, mu ma kuma suka anshi kuskuren su. Bayan nan mun manta da wannan abu saboda mun zauna mun yi imu imu ne saboda sakamakon bata mana rai, saboda magana ce ta siyasa, mu ma muka yi hakan. To daga ƙarshe kuma bayan sai wani abu ya faru wanda ba mu san ya faru ba, daga ƙarshe sai muka ringa ganin mana fifiyon bidiyo yana yawo, sai ba mu san aski ba sakamakon wannan magana ta wuce.
Yanzu mazaɓar ɗan Zabuwa ba matsala.
Ba matsala insha Allah, muna addu'a kuma Allah ya ƙara haɗa mana.
Hajiya Gaji Ɗahir ɗan Zabuwa kenan, guda cikin matan da ke taka rawar siyasa a yankin Kano ta Arewa. Duka dai a arewacin Kanan, Usman Haruna Lili bayan yabawa ga waɗanda suka bada gudunmawa yayin bikin saukar karatun Alkur'ani da ya gudana a ƙaramar hukumar Shanunu, ya ce dole ne ya tuni ga waɗanda suka ɗauki alkawari amma har kawo yanzu suka gaza cikawa. Ko da yake ya ce bai mamakin hakan ba, tunda dai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake iya gane ta.
Watanni 5 da suka wuce mun gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma a cikin garin Leni. Mun gayyaci 'yan siyasa da attajirai da sarakuna da dama, da a ciki akwai wanda suka je sun yi alƙawarurruka da dama, kamar irin su mai girma kwamishinan kasafi da tsare na jihar Kano ya yi alƙawari ya cika, Musa Suleiman Shano, irin su MD na ruwa ya yi alƙawari, mai taimaka gwamna shi ma ya yi alƙawari shi ma ya cika. Sannan kuma akwai abin da yake ban damuwa a ciki shine kamar irin su mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bagwai da Shanono bai zo da kanshi ba, ko da ban mun yi mamaki ba rashin zuwa da kanshi, domin lokacin da ake neman ƙuri'a ma cewa Leni ba hanya ba zai samu zuwa ba. To haka yanzu ma ya turo wakilci har ya alƙawarin ya ba da gudunmawar 100,000, kuma har yanzu ba ɗan saƙon ba wanda ya ba saƙon ya kawo. Irin su mai girma saukakken ciyaman na ƙaramar hukumar Bagwai, wani rabin Inuwa Zangina ɗan gaɗa, kuma ɗan masa jiha da ya rasu, shi kuma wannan ma Allah ya ji ƙanshi, mai girma Aliyu Halilu Kundila.
Amma idan kana faɗin haka, ka yi batun cewar shi ɗan majalisar ku na tarayya bai cika muku wancan alkawari ba, ka ambata wasu ka ce su sun cika muku, wani ba zai gani ba kamar kuna so ku siyasantar da abin.
Babu maganar siyasa idan ka kawo haka, ai akwai waɗanda suke 'yan wancan jam'iyyar ne, kamar irin su tsohon bayis na ƙaramar hukumar Shanono, shi ma ya alƙawari ya cika, irin su tsohon kansila na mazaɓar ne Haruna Abbas, shi ma ya alƙawari ya cika. Don haka mu wannan muna so mu yi kira da wannan ɗan majalisa ya yi ƙoƙari ya daina ɗaukar alƙawarin da ba zai cika ba.
Matashi Usman Haruna Lili kenan daga yankin ƙaramar hukumar Shanono. Idan muka tsallaka kudancin Kano kuwa, guda cikin jagororin siyasar yankin ne ke shan yabo ta bakin Dini Nastaranu. Biyo bayan tallafawa rayuwar waɗansu marasa ƙarfi da ya ce yana yi babu dare babu rana a yankin.
A wannan shekarar kowa ya sani yadda aka faɗi jarabawa ta qualifying a wannan jiha tamu ta Kano. Amma a haka wannan bawan Allah dukkanin halin da ake ciki bai duba ba, haka ya dubo aka ɗebo yara 'ya'yan talakawa waɗanda iyayensu ba su da ƙarfi, aka taimake su, aka biya musu kuɗin jarabawa qualifying a wannan ƙaramar hukuma ta wata Rano. Wannan bawan Allah ya ɗauki nauyin yara ɗalibai maza da mata sama da kimanin mutum 300, ya biya musu kuɗin wannan jarabawa ta qualifying. Yusuf Jibrin Jewai ɗan arziki, dukkanin wani wanda ya kasance mai tausayi da jin ƙai, ai babu wani abu da zai yi wa talaka a wannan lokaci illa iyakaci ya duba abubuwan da suka dame shi don ya share masa hawayen shi. Muna ji muna kallo wannan ɗan majalisa na baka ƙara, domin sai lokacin zaɓe yayi ya ɗebo wasu ƙarafuna na sololi ya ce zai nufi al'umma da su. A wannan lokaci abin da za ka yi wa talaka don ka taimake shi shine ka ba shi ilimi, ka ba shi abin da zai ci, ka kula da lafiyarsa. Amma duk daga ciki wannan ɗan majalisa namu na tarayya Rana Kibiya Bunkure babu abin da yake iya yi wa al'umma sai lokacin zaɓe ya zo ka ɗebo wasu ƙarafuna ka riƙa shiga lunguna da su na yaudara. Mu ba za mu ƙara yarda da wannan yaudara ba. Wanda zai zo i taimake mu, i gina mu, i tallafi matasan mu, i tallafi matan mu, ya ba su jari. Wannan bawan Allah ya taimaki dattijai, musamman harkan manoman nan. In ka je ka ƙididdige a ƙaramar hukuma ta Tarno, wuraren da irarraba i ba su tallafi na kayan noma daga injin ban ruwa zuwa taki.
Dini Nastara na kenan, ɗan siyasa daga yankin Kano ta Arewa. Kafin ɗorawa da siyasar Kanan, mu tsallaka jihar Jigawa da Alhaji Sa'idu Birnuwa da ke jagorantar ƙungiyar nan ta 'yan asalin masarautar Haɗeja mazauna jihar Kano. Ke taya murna ga gwamna Umar Namadi Ɗanmodi bisa cika shekara guda yana kawo ayyukan ci gaba ga al'umma.
Yi wa mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi wannan cika shekara guda masu albarka, domin a cikin wannan shekara guda an sami nasarori masu yawa. Na farko, in ka ɗauki ma'aikatan nan da aka ɗauka, akalla mutum kusan 6,000 waɗanda suke na dindindin, da kuma wasu kusan 3,000 da su aka ɗauke su, wato temporary kenan. Akwai kuma aikace-aikace da aka yi na hanyoyi da kuma harkar lafiya da harkar noma, wadda hakikanin gaskiya kusan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman harkar noma yanzu a jihar Jigawa a cikin wannan shekara guda.
Amma ana ganin cewa yankin Hadeja kamar ba sa tare da gwamnan ko ba su gamsu da abin da yake ba.
A wannan ba gaskiya bane ba. Hadeja muna son ɗanmu kuma ya fitar da mu kunya. Duk abin da muke tunani na alheri ana yi wa al'ummar jihar Jigawa. Wannan wasu 'yan siyasa ne suke amfani da wannan damar don su kawo naƙasu ko rarrabuwar kai a cikin gida, wadda kuma Allah bai ba su nasara ba.
Hakikanin gaskiya babu wani naƙasu ko kuma wani abu da jama'a suke ganin cewa ba ma tare da gwamna mutanen Haɗeja, wannan ba gaskiya ba ne. Muna son shi, ɗanmu ne, kuma duk abin da muke zato na alheri yana yi al'ummar jihar Jigawa.
Ko a gurin ku laya ta yi kyan rufi kenan?
A wannan gaskiya ne, laya ta yi kyan rufi, kuma alhamdulillahi muna ƙarfafa masa gwiwa, muna masa addu'a, muna masa fatan alheri, kuma muna fata Allah subhanahu wataala shekarun da suka rage ya ƙara ko ina kamar yankin Dutse da Kazaure da Gumel da Ringim, su ma duka abubuwa na alheri da za a yi wa wannan jiha su amfana da irin nasarorin da muke fata a kai.
Alhaji Sa'idu Birnuwa na wannan yabo ne duka dai a siyasar Jigawan, sai ga Alhaji Zuhairu Muhammad Babura ya zo yin kira ga jagororin jam'iyyar APC na jihar da ma na ƙasa baki ɗaya kan su yi duba na tsanaki wajen ɗauko Hajiya Amina Dogon Yaro, domin a ganin sa ita kaɗai ce za ta iya cike gurbin da aka rasa a kujerar ɗan majalisa mai wakiltar Garki da Babura, wanda Allah ya yi wa wakilin da ke kai rasuwa a kwanakin baya.
Siyasar Babura, Allah ya jarrabe mu mun samu ɗan majalisa jajirtacce, gogagge, ɗan gwagwarmaya, kuma Allah ya masa gajeren kwana. Saboda haka a cikin family ɗin shi, ɗan uwansa, akwai gogaggiya irinsa wadda ta fi ma gogewa, kuma ta san sirrinsa, ta san me ya faru, ta san kuma me yake yi. Saboda haka tana ɗaya daga cikin wanda suke advising ɗinsa akan yadda zai inganta rayuwar al'umma, yadda zai gina su, rayuwar mata, rayuwar matasa, kuma ta san irin tanade-tanaden da ya yi wa matasa da mata musamman a mazaɓar Garki da Babura. Wannan shine dalilin da yasa nake so in yi amfani da wannan dama in faɗakar da elders na APC na Jigawa State da kuma na ƙasa baki ɗaya akan duk yadda za a yi wannan yar uwa tashi Hajiya Amina Dogon Yaro a ba ta dama ta zo ta ƙarasa ayyukansa da ya ɗauko na alkhairi, musamman kamar ɓangaren empowering ɗin matasa, empowering ɗin mata, da yanda ya gama yin tsare-tsare domin kawo ayyuka na raya ƙasa irin tituna gashi nan da aka ɗauko tun daga kwanar Garki za a kai shi har a ciya. Ni shaida ne, da ni aka je aka gwada titin daga nan har Mudirin Gadi, kuma titin ya wuce zai tafi har a ciya, kuma ya riga ya saka shi a cikin budget, ya yi transmitting ɗin shi a budget. In an kawo sabo bai san wannan ba, amma wannan yar uwarsa ce, akwai project file ɗinsa, za ta ɗauko ta kaɗe, ta kalla, ta ɗora akan abin da ya fara. A bani dama in sanar da elders na APC da na ƙasa akan kada a yi kuskuren ɗauko wani wanda bai san me Isa ya fara ba, a ɗauko wanda ya san me Isa ya fara ya ɗora ya ƙarasa ayyukan Isa.
Alhaji Zuhairu Babura kenan, ɗan siyasa daga jihar Jigawa. Mu dawo nan Kano domin ɗaukar kalaman Ishaq Ado ɗan labaran Sabon Gida da ke aika saƙon jinjina ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan shirinsa na ɗaga likafar ilimi ta hanyar amfani da kwamishina Honorable Haruna Umar Doguwa.
Ba ƙaramin jin daɗi ne ba da gobe ne ta tabbata za a gabatar da dokar ta ɓaci akan ilimi. Wannan abin shi yake nuna mai girma gwamna ƙoƙarinka ya ƙara ninkuwa. Lallai lallai ka damu da al'ummar jihar Kano. Hangen nesan ka ba ɗan ƙarami ba ne. Mu mun san a jihar Kano ba lokacin da aka ce ilimi ya hau layin da ya kamata face a lokacin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka maka da alkhairi yadda ka damu da al'ummar jihar Kano wajen damuwa da yaransa su samu ilimi, su hau layi, su zama al'umma. Muna sa rai insha Allah mai girma gwamna fatan ka nan da 2035 a ce Kano duk inda ka motsa a ce graduate ne kamar a Sudan. Dole mu gode wa mai girma kwamishina Alhaji Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ilimi. Wannan dokar ta bacin da kokarinsa da jajircewarsa da hangen nesansa ya ƙoƙarin cewar lalle a yi ƙoƙari a sa wannan dokar ta bacin domin ta taimaka al'ummar jihar Kano. Inda kaga kwamishina ina yake sauke nauyin mai girma gwamna, wace makaranta ce take da matsala, wanne guri ne yake da matsala. Kullum kwamishina burinsa ya sauke hakkin da mai girma gwamna ya dora masa a kansa.
Baka ganin kuma wasu suna ta kalubalantar shi kwamishinan duba da cewa duk waɗannan abubuwan da kake ambata kawai ana yin sa ne a baka?
Wannan magana ba haka take ba. Katsina ta ara, kuma in Allah yadda ƙasashen waje ma sai sun ari kwamishina sun dafa masa domin burinsa al'umma ce. Al'umma kullum mai girma kwamishina aikinsa ina zai je akan ilimi ne. A gidansa in kaga mutane magana ilimi ce, a ofis ilimi. Shi kadai ne da kwamishinan da yake yin overwork. Ka shiga makarantun nan za ga yadda ake ta ɗaukan enrollment, adadin yara, adadin waje, ga sunan ana ta yi, bencina suna tafi, komai ga sunan sun riga sun hau layi.
Ishaq Ado ɗan labaran Sabon Gida na ɗaga wa gwamnatin Kano tuta kan nagartar ilimi a sa'ilin da shi kuma Abdullahi Yawo Jalli Dawakin Tofa ke aika kokon bara ga sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin Maliya, kan ya kawo wa ɗaliban da suka faɗi jarabawa kwalifan 'yan asalin Kano ɗauki. Tun da dai a cewarsa ta tabbata gwamnatin Kano ta gaza a fannin na ilimi.
A ɗaukacin al'ummar wannan ƙungiya, muna neman alfarma ga mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya da ya dubi ɗaliban da ke cikin sakandare wanda suka zana qualifying, a taimaka musu, musamman al'ummar jihar Kano, Kano ta Arewa, duba da yanayi na kada su da gwamnatin jihar Kano ta yi, guri yana ƙurewa, gwamnati ta zira musu ido, duba da yanayi da ake ciki na ƙangin rayuwa, iyaye wasu ba su da dama ko hali da za su biya wa 'ya'yansu, gwamnati kuma ta zira musu ido. Dama ta yi haka ne domin samun hanyar da ta samu kuɗi, domin mu mun san wannan gwamnatin dama ba wai aiki ba ne ya kawo ta, ba kuma inganta ilimi ba ne ya kawo ta, domin da inganta ilimi ne ya kawo ta, to da ba a yi sakaci ilimi ya taɓarɓare kamar yadda ya taɓarɓare yanzu a jihar Kano ba. Domin idan ka ɗauki makarantu, 99.9% na ɗaliban da ke cikin makarantu gaba ɗayansu yanzu faɗuwa suke a jarabawa, duba da yanayi na ƙarancin malamai a makarantu. Makaranta babu malaman da su koyar da ɗalibai, kuma a ce ana buƙatar ɗalibi ya kawo sakamako mai kyau, babu yanda za a yi. A matsayina na shugaban wannan ƙungiya, muna kira ga mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, domin mu mun san aikin sa ne. Duk inda ya ji wani al'amari wanda ya shafi talaka, baya ƙasa a gwiwa sai ya ga ya aiwatar da shi. A lokacin mulkin APC a jihar Kano, babu yanda za ka samu taɓarɓarewar da ake fama da ita ta rashin ilimi a yanzu. Gwamnati ta yi sakaci ga ƙarancin malaman da za su koyar da ɗalibai, domin idan har akwai ingantattun malaman da za su koyar da ɗalibai abin da ya cancanta, to in Allah ya da muna sa ran ɗalibai za su kawo result ɗin abin da ya cancanta.
Abdullahi Ya'u Jalli Dawakin Tofa kenan, shugaban ƙungiyar wayar da kan matasa a siyasar gidan mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da ke wakiltar Kano ta Arewa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalamansa ne muke naɗe tabarmar shirin a wannan lokaci, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango. Sai ragowar abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dansudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.